Masu saurare, Assalamu alaikum. Yau muna Laraba 17 ga watan Nuwamba na shekarar 2021, yanzu kuma ga takaitattun labaran Prime Time News tare da ni Salisu Hamisu Ali. Shugaban Majalisar Dattawa Ahmad Lawan da sauran manyan mutane, ciki har da 'yan majalisu da gwamnoni da ministoci, sun halarci jana'izar mataimakin shugaban kamfanin Dangote, Alhaji Sani Dangote, wanda ya rasu a ranar Lahadi. Alhaji Sani Dangote, wanda yake ɗan uwa ne ga attajirin nan na Afirka Aliko Dangote, ya rasu ne bayan gajeriyar rashin lafiya a ƙasar Amurka. Manyan mutane ne dai suka taru a fadar Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero domin halartar jana'izar marigayin. A nan kuma tsohon gwamnan jihar Kano kuma sanata mai wakiltar Kano ta Tsakiya Malam Ibrahim Shekarau ya ce yana nan daram a jam'iyyar APC har sai sun tabbatar da saituwar al'amura. Sanata Shekarau ya bayyana hakan ne a jiya Talata yayin wani taro da kwamitin shura na tafiyarsa da ya gudana a gidansa da ke nan jihar Kano. A gidansa da ke jihar Kano. Shekarau ya ce sama da watanni 6 bayan sun samarwa da jam'iyyar Shekarau ya ce sama da watanni 6 sun sanarwa da uwar jam'iyyar halin da ake ciki, sannan ya ce tun bayan zaɓen shekarar 2015 ba a tuntuɓarsa kan al'amuran da suka shafi jam'iyyar. Tsohon gwamnan ya kuma bayyana yadda sanatan Kano ta Kudu Kabiru Gaya ya ci amanarsu bayan tattaunawa da suka zauna tsakaninsu. Malam Ibrahim Shekarau ya musanta cewa suna rigima ne domin sake tsayawa takara, inda ya ce suna yi ne domin ceto jam'iyyar APC. Tun da farko yayin da yake tattaunawa da manema labarai, tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano Farfesa Hafizu Abubakar ya bayyana cewa shi ma yana tare da tafiyar ɓangaren Sanata Shekarau, wanda yake da shugabanci ƙarƙashin Alhaji Ahmadu Haruna Zago. Gwamnatin jihar Kano ta ce za ta ba da muhimmanci wajen horar da mata da matasa a shekarar 2022 ƙarƙashin shirye-shiryenta na koya sana'o'i tun daga tushe. Kwamishiniyar Al'amuran Mata da Cigaban Al'umma Dr. Zahra'u Muhammad Umar ce ta bayyana hakan yayin da take kare kasafin kuɗi na ma'aikatar na shekarar 2022 a zauren Majalisar Dokokin Jihar Kano. Ta yi bayanin cewa an ware kimanin naira miliyan 800 domin al'umma na ƙasa-ƙasa don magance talauci da rashin aikin yi da ke zama wani illa ga rayuwar al'umma. Kwamishiniyar ta kuma bayyana cewa gwamnatin jihar Kano ta fitar da wani tsari wanda zai sake fasali da kawo gyara kan abubuwan da ake fitarwa daga gida da man gyaɗa da ake yi a gidaje domin bunƙasa sana'ar. To ƙarshen labaran kenan. Za ku iya samun mu a shafinmu na www.primetimenews.ng ko ku biyo mu a shafinmu na sada zumunta na Facebook a Primetime News Hausa ko kuma a shafinmu na Twitter Primetime News.